Sanda abokin kowa. Ɗan sanda abokin kowa. Shi ke hana tarzoma ɗan sanda. Shi baya son wasa ɗan sanda. Inda ya kira ka kuje ɗan sanda.
What do you mean? Ga hanyar zuwa Maka, ga hanyar zuwa Madina. A ɗauke zuwa hanyar Kano. Hanyar Kano uwarka. Wa hanyar Kano za wa hanyar Kano za ka bi. To shikenan, ga hanyar Kano. Kai ka ci mana. What do you mean ka mutunci, kai ka mutunci? Aikin banza, aikin wofi, an jika ba tsame ba. Ka zo ka samu kare a gaba ka ne wai kan mutunci, kan mutunci, kan mutunci. To me za mu ci? Kai ba cin har ta kai ba. Sai ka ce yayanka. Aikin banza ma da aikin wofi. A ke Sakina. Sakina.
Na'am, menene kake ta faman kira na kaman bashi kake bi na?
What do you mean da cewa kaman bashi nake binki?
Dama jiran ka nake ka dawo. Dan abun da kake min ya fara isata. Kanuna da sun zo gidan nan sai ka ce bana nan, haka kwanaki kai mun, haka yau ma kai mun. Abun nan ya fara isata fa.
Dole ne in ce musu ba kenan. Idan mutum zai zo nan gidan ya ce gidan Sakina sau 100, zan ce ba kenan. Nan zan ce ba gidan bane. Amma in za a ce Hayatu, Ƙofar Hayatu, gidan Ƙofar Hayatu ake nema, zan shiga gidan. Amma ba wani ɗa da zai zo nan gidan ya ce wai yana neman gidan Sakina. Ke ce ke ce ki gina gidan?
Lallai gidan Ƙofar Hayatu.
Good. Please, we are looking for Ƙofar Hayatu's house. Nace, here is the house. But anybody come to my house and say he's looking for a Sakina, I will send him away.
Mungo Park.
Of course. Lokacin da muka makaranta a 1849, ga kujera ta, ga kujerar Mungo Park. Makarantar lardi da aka buɗe. Farkon makarantar lardi 1885 mu muka fara buɗe ta. Ga kwankwason na, ga kwankwason Lugard. Ai, Mungo Park. Da zai tafi yaƙi ma sai da ya ce min, "Hayatu," na ce, "Na'am," "zan tafi yaƙin shiga duniya," ce sai an dawo. Kin mana kin wani zan ce in man wani zai aza idan na faɗan magana ki dinga obey. Kin bai da ina abinci na?
To ban girka ba. Ka siya ka kawo ne?
What? A wata ci mutunci na hana na abinci, sannan zo sun gida ma ba ki gama ba? Ba girka ba ko? Ba ki girka ba ko? To ko yanzu zan tashi in girka ki. Yanzu nan. Ina abinci na? Can ba gama ba. Can gama an gama sun cinye. Nan kuma na zo ba gama ba.
Ɗan sanda abokin kowa. Ɗan sanda abokin kowa. Ɗan sanda abokin kowa. Ɗan sanda abokin kowa. Shi ke hana tarzoma ɗan sanda. Shi baya son wasa ɗan sanda. Inda ya kira ka kuje ɗan sanda. Shi baya son taurin kai ɗan sanda. Ɗan sanda abokin kowa. Ɗan sanda abokin kowa. Shi ke kare doka ɗan sanda abokin kowa. Shi ke hana tarzoma.
Yallaɓai, na zo ne akan kes ɗin wannan yaron da ake yi akan wannan matsalar da ta faru. Ina son kuma wannan kes ɗin, yallaɓai, ba na son ya je kotu. Ina son ya mutu a nan, a san yadda za a yi dai, domin zuwansa kotun matsala ce ga siyasa ta a yanzu.
Haka ne. Kuma kaga kai mutum sananne ne, kana da jama'a da yawa, bai dace a ce siyasa ka ta tabbata.
Yawwa, yallaɓai.
Haka ne. To yanzu ya kake so mu kenan?
To abin da nake so dai a yi, yallaɓai, ina son duk runtsi, duk gumu, duk wahala, yallaɓai, a samu kes ɗin nan ya mutu a nan gurin ba tare da an kai shi can ba, tunda dai abin nan ya riga ya faru.
Haka ne.
Abin ya yi.
Yallaɓai, ai
Gora ne a samu.
Wannan nawa ne? Kuɗi. Eh, kuɗi ne. Kuɗi na me?
A samu da yadda za a yi maganar nan dai ta mutu dai daga nan, ba sai an samu an kai ta can ɗin.
Na wajen juwa ga kuɗinka. Ka san wani yake son tambaye ka? Shin me yasa komai na ƙasar nan kuke so a riƙa yin kashe mu raba? Har rayuwar mutum yanzu sai an yi kashe mu raba a kai. Eh?
To amma yallaɓai, abin nan ya riga fa ya faru ba ko? Kuma ni ina son kes ɗin nan a samu a yi shi nan ɗin ba sai tare da ran wani ya ɓaci ko kuma wani abu ya zo ya faru wanda ba za a ji daɗin shi ba.
Abu ya faru, ba ƙarya ba ne. Tunda ya faru, sai ka bari a yi hukuncin da ya dace da abin da ya faru. Yaro ya aikata laifi. Laifin nan kuma da ya aikata akwai hukunci da shari'a ta tanadar mai. Sai ka bari a mai wannan hukuncin. Yanzu wannan da yarka ce wani ya mata fyaɗe. Za ka so a ce an ba da kuɗi an saki wannan mutum?
Wannan abun fa, yallaɓai, idan ya fita zai taɓa mutunci na. Ko ba haka ba ne? Zai taɓa kuma siyasa ta. Ka san kuma yadda lamarin nan zai iya zama, yallaɓai.
Kaga, ba wani abu da za ka, honorable. Mutunci ka ne kawai. Ka damu da mutunci. Ita ya ce ga wani, uwa ga wani, ƙanwa ga wani, ya ga wani. Duk waɗannan mutanen baka tsaya ka duba su ba, kanka ke duba. San matsalar ba ka san kowa kan zai ke tunani koyaushe. Ɗauki kuɗin ka bar ofis ɗin. Laifin da ya aikata sai a hukunta shi a kan. Ka ɗau kuɗinka ka fita daga ofis nan ci. Honorable Ɗanjuma.
Mai girma gwamna.
Fita mana daga ofis, get out of my office. Yes, get out. Kai kuma zero ko? Ko ba ka wace taron ku? Za ka ga zero. Kai shi kamar shi sa. Abin da kace. Wannan abu ya riga ya faru, amma na tabbatar da cewa sai
Na gode, yallaɓai.
Yawwa, rama asuba, rama azahar, rama la'asar, rama magariba, rama isha. Ba samu na yi su ba. Aiki. Zan ka shiga aiki.
Salamu alaikum.
Sai dai alaiki salamu.
Ina wuni?
Lafiya ne. Ba gajiya. Yau.
Allah, gidan Sakina nake nema.
Gidan wa?
Sakina.
Sakina, gidan Sakina. Ai kin baro a baya. Kin baro gidan Sakina a baya. Kin ga nan? Idan kika bi nan.
Ai kuma yanzu daga nan ɗin na fito, duka gidajen nan.
Au, na manta nan zaki. Kin bi nan, kin ga nan? In kika bi akwai kwararo loko ya fi 40, sai kin shanye shi. Sannan sai ki tsallaka unguwa uku. In kina tsallaka unguwa uku, sai ki ta ƙasa wajen Mundubawa. Daga wajen Mundubawa sai ki karkato ki dawo Kumbotso. Daga Kumbotso za ki tsaya ki shuru. Akwai hanya tana nan mara kwalta. Ta ɗauka ta doshi Zaria Road. Nan ma sai ki tsallakawa ki ta tafiya. Tafiya. In kin yi sa'a dab da zaka shiga Maiduguri. Gidan Sakina nan.
Gidan Sakina?
Zan miki ƙarya ne?
Wannan ba Hayatu ba ne.
Ni ne wallahi.
To ai ita nake faɗi, Sakina taka.
Haba yarinya, ai kin zo da wasa. Ai da sai kace da Allah, da ta kika ce da Allah gidan Ƙofar Hayatu mijin Sakina nake nema. Sai shiga gida.
To shikenan, na gode. Tana ciki?
A, tana ciki. Yawwa.
Tana ciki ko?
Eh, tana ciki. Tana ciki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Sakina kenan.
Sannu da zuwa. Lallai yau a gari in ji maki bako.
Gaya maki ma wahala na sha a hanya, ina ta neman gidan nan sai da na ga Hayatu a waje nake tambayan shi.
Gidan Sakina. Dama idan bana nan haka ke cewa gidan Sakina? To gurin. Da ita Sakina. Da wanda ta tambaye gidan Sakina.
To yanzu gidan nawa ne ya ɓace maki?
Ke, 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 ke. Ashe ba ki da hankali. Wata ma kuce tafi tafi ke. Bul kuma ina ce ke? To shi ina ce ke? Har idan za a zo a kwatance da gidan nan ana neman gidan Hayatu sai a ce wa gidan Sakina. Nan ne gidan Sakina? Nan gidan Hayatu ne. Ban shiga aikin nan sanda ba sai da na shiga da zamman sai na gina gida. Na shekara 30 a Jos. Na dawo Wudil na shekara 20. Ina aiki. Da ƙirjin zo tun daga Jos, da ƙirjin zo Wudil, da zan ciki, da cikin aiki. Amma ke da ke sha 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 ce. Ashe za ki dinga kwatancen gidana. Gidan Sakina, nan ba gidan Sakina ba ne. Ina ga ba. Duk yadda cikin wani kotuwa aka ce gidan Sakina, in na dinga you're stupid.
Haba Hayatu, a ga ban bako.
Sai in koma kanki daga ruyan sannan billahi la ilaha illa huwa. Saki hannunki. Kalle ni, kalle nan fuska da fuska. Kin yi sa'a. Idan na ƙara jin kin ce gidan Sakina, wallahi kan mu zan ina miki. Na ko ƙatan bulo, wallahi sai kin gaishe har zuwa ciki. Alquran. Me? Yanzu na sai su mu da ke. Bi kenan. Ana sake kunnawa, you will see the consequences. And I will deal with you in one way or the other. Na je Sambisa na dawo, na kuma komawa, na sake komowa. Gabas ko na shiga ta fi sau 100.
Ɗan sanda abokin kowa, shi ke hana tarzoma ɗan sanda. Shi baya son wasa ɗan sanda.
Ị ma ihe m chọrọ ka ime m kịta nọ?
That's from ụzọ mgbe mmebisi ihe niile ka ọ dị ka onye oshi bata ebe ahụ.
Ẹnu sọ̀hún jàre, sẹ́mi ni màá fún ọ lóúnjẹ.
Ká kúrò báyìí, kí ló fẹ́ lẹ́yìn ẹ̀?
Kọjá dákun.
BW Productions present another thrilling story. A tale of an ethnicity, conflict resolution, and unity.
Ó ti jẹun alẹ́ tán, oúnjẹ tó jẹ lálẹ́ yìí, ibẹ̀ ló ti jẹ.
Mo ti bọ́ ọtí tó màmá.
To me kuma sai ka gaya magana?
Tabarma. Dear patriots, embrace your motherland. This is our Nigeria.
Ana nufin mutanen da ke zaune a garin Afu suna zaune ne ba tare da sanin gwamnati ba? Amma kuma gurin yake rayuwa da 'yan sanda da ma'aikatan gwamnati?
Amma kuma gwamnatin take baza hajjarta wajen karɓar haraji a gurin.
To amma baba.
Ku tashi ku bar nan.
To idan ba mu tafi ba me zai faru?
Za ki mutu. The only Nigeria We are all Nigerians.
Ka duba ga duk lokacin da ka samu canjin gwamnati sai an tahe mu.
Ba na so ya.
Ya za a ce mu tashi yau, mu tashi gobe? Wa ya taɓa wani ɗan wanku ya je musa wani abu a cikin garin Kano?
Don haka ni akan wannan al'amarin raina na bayan.
What is happening? It's not Hausa man outside.
Babu wani mutum da ya isa ya sa mu tashi, babu kowaye shi.
Kill them.
Tabarma from the stable of Tijjana Asase. Watch out.
Ɗan sanda abokin kowa, shi ke hana tarzoma ɗan sanda.
Sadiqa! Sadiqa! Ba ni ta ko ina ta shiga ma ban ganta ba gaba ɗaya wannan yarinya. Kuma ni abun ma da yake dan ko yake Michael Jackson. Shafa a no Michael Jackson. Yeah.
Yanzu mijina ne a cikin wannan rayuwar?
Ke Saddiqa kai. Yanzu shine lokacin da ya kamata in samu kulawa a gari. Ki zo ki taka mai rawa mana. Mai rawa. Shine zo mu taka Saddiqa.
Yaushe zan ga mijina a cikin dawwammammar hankali kamar yadda mazajen sauran mataye? Zuciyata ina kallon ki a matsayin ingiza mai kanta. Kika bari na auren mutum gafalalle mai aikata kaba'ir.
Zo mu taka ma Saddiqa. Ki zo mu taka mana.
Salamu alaikum, Hajiya Sadiqa. Alhaji.
Ina zuwa. San da zuwa amma ina wuni?
Alhaji ina yini?
Ina gajiya.
Na gaji.
An wuni lafiya?
Lafiya.
Dan Allah dan Annabi ma ki haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ma ka kitsi ne mu. Ni ne babban ɗanki. Dan Allah ka kitsi ne mu in shiga duniya amma. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ma ki yafe mu.
Ibrahim, da ne ce ta zama mahaifiyarka?
Sadiqa!
Ina ma na cin fanka. Allah na cin fanka. Kaga wannan fanka. Yau zan yi cinye. Tas! Tana nan fara. A gasa min kan. Daga baya a gasa min to ina. Alaiki salam.
Mai gida lafiya na ganka haka kuma ka dawo da wuri yau?
Ina ba lafiya saki ne.
Inna lillahi.
Na fita yadda na fita ga dawo. Na daho ne ma na ga wani yaro dan acaba ya yi goyo, ki san an hana goyo. Ne wuf zan kama shi da ya kiba babur dan giya da ya kwasan ya sama da ni.
Inna lillahi.
Ifa da ƙasa ga miki.
Allah sa dai baka ji ciwo ba.
Allah sa ban karye ba. Ba abinci ba ne ba komai haka na gidan nan. Kwanta kwanan nake.
Hayatu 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 na sakina. Hayatu nawa ne kadai.
Sakina kenan.
To ai dama haka rayuwa take. Yau fari gobe baki. To ai albishir.
Goro.
Bayan ka tafi, na yi wa Hajiya waya. Ka san wata yayi nisa. Ta kawo mana buhun shinkafa, buhun wake, katan ɗin taliya, katan ɗin makaroni, kai har da kayan cefane ma, har da kaza.
Jan taki? To sai me? Dan Hajiya ta kawo wani katan ɗin kaza, eh, katan ɗin makaroni, sai me? In yadda in karɓa a gasa mana ko kuma a dafa mana mu fara ci, ƙarshe ke mana gori, to ba zai yiwu ba.
Haba mai gida. Me abun gori?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai yiwu ba.
Ai ni tsakanina da kai ba gori.
Nawa aka yi? Mata nawa ne suke ba wa mazajen su dan wani abu, ƙarshe da wani abu ya haɗa su su yi musu gori?
To ai ni ba irin wayannan matan ba ne ba.
A goshin ku ake rubutawa?
Yanzu dai ka yi haƙuri.
To ni dai ban yadda ba. Yanda ta zo ta kawo wayannan kayan, idan akan ta kawo su, ta zo ta zuba akan ta ta tafi da su. In amalanki aka zubo, a zuba amalanki a mai da su. Na ki ma a fara. Kar ki fito, kar ki ma fara girkawa. Ina girka shi kuwa dole zai ɓaci.
Ka yi haƙuri.
Gwamma in mutu, in mutu yunwa.
Idan na girka dai ka yi haƙuri. Bari in ɗauko maka.
Kin san Allah kina ɗauko. Duk zafin sa akan ki zan kiwa miki shi.
Bari in je in kawo maka, ka yi haƙuri.
Kin ji na gaya miki. Na gaya miki fa. Ha, wannan su suka yi. A da idan na sake na ƙara awa 2 cikin gaban mace abu, to sai mutane. Wallahi sai mutane. A kwashe ka ranga-ranga in wata cin ma a kai ka asibiti a ce ana jin aiki. Shikenan sai kiyama. Allah kiyaye.
Mai gida? Me haka? Me haka?
Ina so da kai ita, idan ƙugiya da ka dinga shafa tsohon abinci. Idan dai za ka dinga daurewa kana dirza masa tsohon abinci, musamman wajen shinkafa, yanzu nan fuska za ta yi fes. Yanzu Allah ya taimake ni na samu waken shinkafa, ni nake yi kamar inda kika san siminti.
Shi ne a tsohon daren nan zaka fito ka dinga cin abinci?
Waye ci abincin? Abinci nake ci. Na ce miki kuraje kuraje ne fa fuskata, kuma ba kuraje a fuskata. To in na ci gaya min yau ne, in gobe in Allah ya gaya min gobe in fita je ATM ina in samu ki kuɗi. A cikin ATM ina da kuɗin wajen buhu 40 na shinkafa. Kuɗin kiɗa.
Malam Hayatu. Hayatu na Sakina ita kaɗai. Lallai yunwa ba ta da hankali. To ai ni bana irin cikin matan nan da suke wa mazajen su gorin abinci. A kawo maka ruwa?
La ilaha illallah. Allah tsine wa yunwa albarka. Idan yunwa ta kama ka yaki sai a ce.
Mun gwada sha ruwa. Sha.
Wayo Allah.
To ƙarasa abinci.
Wani abincin na ƙarsa? Abincin na ƙarsa idan ba. Shege mara mutum.
A abin da ya sa kina ji. Shiga da shi ciki. Shiga da shi.
Irin waɗannan.
Kusiya da Kusiya da
Wallahi. shi da fashi. In kina
Abin da yake damun mutane.
Wadana wajen yan goge.
Abin kuma ina Ina ka samu su?
Wajen yan goge. Na san sai kwari ma.
Kariya. Wata sabon gani. Wata sabon gani.
A vice oga.
Oga ya delivery din message ya tafi headquarter.
To. Lalla sa Oga ya kira wani jiya. Da shekaran jiya. Su ne ranaku waɗanda su ne na ƙarshe da aka tura na aiki. Oga ya kira ni ina ta faɗa. Kuma ya tabbatar min cewar mutuƙar na dawo a waɗannan kwana 47 ban kamo waɗannan masu laifi. To sai an danna na aka. Kuma sai an ɗanɗana mun azaba ta kuɗaɗen da aka bani. Na kuɗin mota da kuɗin abinci. To, it's wonderful traveling story. Na riga na kamo masu laifi. Na gama komai.
Masha Allah.
To na masu laifin?
A ina zuwa tukuna.
Aiki yayi kyau.
Alhamdulillah.
Ku riƙe min jakata. An jakata.
Iko.
Ina masu
Masu laifi Masu laifi tun daga Bauchi muke artabu da su.
Ya yi kyau.
A tashin farko
To.
daga nan Kano sai da na shiga Bauchi. Tun da na shiga Bauchi a kogon dutse nake kwana. Sai da na nuna tantagaryar aikin ɗan sanda. Daga Bauchi na shiga Gombe, daga Gombe na danna na noma ni ne ma ya bar. Sai da na je Jalingo ne kwana 3 sai na karaɗa ban zaɓi ko ina ba sai na je Gasal. Daga Gasal sai na shiga Ukari na shiga Ibi. Sai da na je Ibi aka ce sun shiga sun fita. Sai gani a Bakasi. Da na zo Bakasi ne kamar zan kwana ɗaya sai na fasa sai na fice. Sai da na zo Iko na zo gada ta ta Oloro ne kamar zan yi bacci sai na fasa sai na wuce. Sai ga na Akure, sai ga na Shagamu, na zo a ne kamar zan ci abinci na fasa ci. Duk da kama masu laifi. Sai na wuce sai da na je gada ta inda zan shiga wato Lumaito kenan. Ne kamar zan shiga sai na fasa. Ai da na dawo da baya sai ga na a Shagamu ne kamar zan kwana 3 na fasa na kwana 2 na wuce. Sai da na dawo Abuja na shiga Lakwaja. Sai na zo Nasarawa ne kamar zan yi aiki sai na fasa aiki. Sai da na zo Tafa a nan ne banga bangar aiki. Muka rinka lugudan kulki da su. Muka rinka lugudan kulki da su. Sai da kulki na suka karere gaba ɗaya. Na kama su na tara su. Igiya sai na sai ta 6,000. Ta ɗaure masu nake ta ɗaure masu daga san damun hatsi haka na ɗauro su.
An kwata kare.
Ya mutso su. Na ɗauro su na taho da su.
Yanzu
Yes, kaga bayan na haɗo su suna cikin gida na ɗauro.
An samu nasara.
A shigo da su.
Su 40 ne ko?
Sajan a jawo.
Nawa?
A ina da magana.
Inda ya kira ka kuje.
Every man here, get ready because anything can happen about the criminal.
Ɗan sanda.
Sajan take. Sajan.
A biyo wannan nauyi Allah
Sajan gaskiya an yi fama da kai.
Lalla bai sun fi mutum 100. Aban waiwai.
Wai me ya haɗa ki da ɗan sanda abokin kowa? Wai me ya haɗa ka da ɗan sanda abokin kowa? Shi ke kare doka Je ɗan sanda abokin kowa, shi baya son taurin kai ɗan sanda. Ɗan sanda abokin kowa. Ɗan sanda.